Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Illar Mazan Zamani. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Illar Mazan Zamani, babi na huɗu. Sosai Salman ya wahalar da Hafsa, don ba ƙaramin aiki ya yi mata ba, domin ko ya baje basirarsa sosai wurin sarrafa ta. Gaba ɗaya sai da ya fanshi sha'awar da yake mata, da ƙyar ya saurara mata, ganin zai iya hallaka 'yar mutane idan ya zarta hakan. Ɗaukar ta yi ta yi bayi da ita, ruwa masu zafi ya haɗa ya saka ta ciki, sai da ta yi ƙara, sai da ya mata haka har sau uku sannan ya fito da ita. Kirim ya shafa mata a ƙasanta wanda zai rage mata raɗaɗin zafin ciwon da ta ji a ƙasanta, sannan ya bata tablet amoxicillin da ibuprofen ta sha saboda raɗaɗin ƙasan zai warkar mata da raunin jikinta, tare da bata sauran kirim ɗin ya ce ta dinga amfani da shi. A hankali ya dinga jin wani farin ciki mara misaltuwa, kasancewar duk matan da ya yi mu'amala da su ba a bajin ya same su ba. Sosai ya dinga jin sa zakwai, ya kwashi gara, sai wani lashe baki yake kamar tsohon maye, yana wani murmushi wanda shi kaɗai ya san ma'anarsa. Lokacin da Hajiya Saude ta dawo gidan, ta so ta fahimci wani abu amma ta share, sai dai haka kawai zuciya da hankalinta suka kasa samun nutsuwa. Da misalin ƙarfe 10 na safiyar washe garin ranar, Salman na zaune a falon Hajiya Saude yana kallon TV tare da Hajiya. Ta wani gefen kuma suna hira akan zancen tafiyarsa Ogun State. Hajiya ta kwala wa Hafsa kira, ta fito daga ɗakin tana tafiya a daddafe, tana dafa bango. Har ta ƙaraso gaban Hajiya Saude ta tsugunna har ƙasa. Hajiya, gani. Yau Hafsa, kin shirya dining? Da ƙyar ta amsa mata da i, sakamakon zazzaɓin da take jin yana ɗawainiya da gangar jikinta. To sannu da ƙoƙari, kina iya tafiyar ki. Hafsat ta juya a hankali tana tafiya tare da tattara kafafun. Salman da ke zaune ya fi tafiyarta da kallo, gabansa na faɗuwa, yana addu'ar kar Allah ya sa Hajiya ta fahimci wani abu. Ilai kuwa bai gama ayyana hakan bai ji sautin muryar Hajiya cikin kunnen shi. Ke Hafsa! Cak Hafsa ta ja ta tsaya tana ɗan juyowa tare da ciza lips ɗinta. Zo nan, me ya same ki na ganki haka, har tafiyar ki ma kamar ta sauya? Hafsa ta yi narai-narai da idanuwa tana duban inda Salman ke zaune, wanda kacokan ya mai da hankalinsa kan kallon TV. Tamkar bai san da wata halitta a gurin ba. Sai dai natsuwarsa gaba ɗaya tana kansu, so yake ji amsar da Hafsa za ta ba wa Hajiya. Muryarta a hankali ta fito, babu komai, cikina da jikina ke ciwo. Me ya haɗin ciwon ciki da tafiyar ki? A zafafa Hajiya Saude ta ce, ni dai idan akwai wani abu ki gaya min. Babu komai wallahi, cikina ne kawai ke ciwo, shine nake jin sa har jikina da kafafuna. Ta karasa faɗar haka tana kuka. Oke to, Allah ya sauke, bari Nura ya dawo ya je ya siyo miki magani, ko kuma ku je hospital likita ya duba miki. Wannan abin da ya ji Hajiya ta faɗa ya sa shi sauke nan nauyar ajiyar zuciya, yana sake tattara natsuwarsa a kansu kamar ya ce shi zai kai ta, sai kuma ya yi shiru tare da miƙewa tsaye ya ce, Hajiya, ni zan ɗan fita amma yanzu zan dawo. Breakfast ɗin fa? Idan na dawo zan ci. Ok to, taimaka tun da fita za ka yi, ka wuce min da yarinyar nan Hafsa, ka kai min ita gurin Dr. Za ka yi duba min ita, bana son ganin ta cikin damuwa. Ok, ba damuwa, ta zo mu je. Yi maganar yana shan kamshi tare da ƙoƙarin fita daga falon. Salman ya kai ta har ofis ɗin Dr. Razak ya duba ta tare da haɗo su da magunguna. Suka ɗauki hanyar dawowa gida yana rarrashin ta. Kuka take sosai. Gangarawa ya yi bakin titi, bakin ya yi juyo tare da rungume ta jikinsa yana ci gaba da rarrashinta, haɗe da gaya mata mayaudaran kalamansa masu tsaya mata a rai. Hannunsa ya kai yana shafa bayanta. Ki daina kukan nan haka, zaki da sauƙi, ki yi amfani da magungunan da dakta ya baki kamar yadda ya yi miki bayani. Sannan shi wannan kirim ɗin da na baki shi ma ki dinga shafawa akai-akai, cikin kwana 2 zaki warke. Muryar tana kirekin ta ce, ni ba da ciwon na fi ba, alƙawarin da ka min na aure. Salman, kar ka yaudare ni, ka gani yarinya ce karama, don Allah kar ka juya min baya. Ta karasa maganar tana tsananta kukanta. Haba baby, kar ki ji komai, ai ni na ce ina son ki, kuma auren ki zan yi, babu abin da zai hana ni auren ki. Matsawar ina numfashi. Ki kwantar da hankalinki, ki dinga amfani da maganinki, sannan ki daidaita tafiyarki. Kar ki tona mana asiri. Kin ga Hajiya ma ta so ta gane wani abu. Idan kika ba da damar da ta san wani abu ya shiga tsakaninmu, za ta iya kawo mana matsala gurin aure na da ke, wanda hakan ba zai min daɗi ba.
Ya dinga shigar da ita tare da share mata hawaye yana rarrashi har sai da ta ji a ranta ta sake amincewa da shi 100%. Bayan wata 3, Salman ya tattara ya tafi gurin aikinsa a Ogun State. A nan ya sake haɗuwa da wasu gogaggun abokai masu ji da kansu. AA Yawale ta kai asalinsa ɗan takai ne da ke jihar Kano, sai Baba Abba Abare shi kuma mutumin Yobe State ne, duka aiki ɗaya suke yi. AA ta kai da Baba Abare duk manema mata ne sosai na bugawa a jarida, wanda aikinsu bai hana su neman mata, don ko gurin aiki suka nemi mace in har za ta iya ba su haɗin kai to kuwa za su cinye ta tsaf. Wannan ya sa tarayyarsu da Salman ta zo daidai, wani lokacin ma za su ɗauko mace ɗaya su ajiye a ɗakin Baba Abare su yi ta mu'amala da ita, wannan yayi ya ba wannan. Budurinsa kawai ya dinga yi da matan bariki tare da kashe masa kuɗi, sai dai duk macen da zai yi mu'amala da ita zai yi amfani da kwararren roba. Salman bai dawo Mina ba sai da ya kwashi wata 6 sannan ya dawo, wanda zuwa wannan lokacin Hafsa ta ƙara girma ta cika sosai, ta yi ɓam. Idan ba an gaya maka ba, ba za ka ce yar 15 to 16 ba ce, za ka ɗauka ko yar shekara 20 ce. Shi kanshi Salman lokacin da ya ga yadda Hafsa ta dawo ya tsorata sosai, hakan kuma ya sa sha'awar ta bijiro masa ya dinga Allah Allah su keɓance da ita domin ya samu ya kwashi gara. Duk inda ta yi a gidan da idanu take binta da su, har da ya yi mata sigina da ido alamun ta je ɗakinsa, sai da ta gama abin da take ta yi wa Hajiya Saude sallama da zumar zuwa gida, ta lallaɓa ta shige ɗakinsa. Tana barin gurin shi ma ya tashi ya bayan ta yana shiga ɗakin ya dannake, jikinsa na rawa ya jawo ta jikinsa ya rungume su mu aika mata da zazzafan kiss tare da romantin jikinta yana raba ta da kayan jikinta. Cikin rawar murya ya ce, duk abin da na yi miki ke ma ki mun kinji. Ta daga masa kai tare da kai hannunta jikinsa tana ruɗa shi da lallausar tafin hannunta. A hankali ya dinga tafiya da ita har suka ƙara so kan gado ya janyo ta suka faɗa kisan ɗinta. Kisan ɗinta yake sosai tun daga wuyanta har zuwa kan nipples ɗinta. Bakinsa yake yana lasar kan nipples ɗinta, a hankali yake saukowa yana kisan ɗin sansar jikinta. Fingering ɗinta ya ci gaba da yi yana sauke numfashi, ita kuma tana turo masa kafin daga baya ya shiga aikata abin da ke cin ransa. Cike da mazantaka ya dinga kurzarta har sai da ya tabbatar da ya gamsu da ya koma gefe yana mayar da ajiyar zuciya. Murmushi ne a saman fuskarsa, gaskiya Hafsa daban ce, yana masifar jin daɗin ta fiye da sauran matan. Haka ne yasa Salman bai sake daɗewa a Ogun State ba, duk bayan wata zai zo weekend, duk sanda ya zo gida yana manne da Hafsa yana morar jikinta tare da cika ta da mayaudaran kalamansa, sai ya fake da gyaran ɗaki ya ce ta je ta masa. In ya faki idon Hajiya Saude sai ya afka mata, haka yake ta murmuzar ta kullum in ya faki idanun mutane yana shagalinsa. Ranar da zai koma aiki wuni zai yi yana abu ɗaya da ita baya gajiya, ita ma haka bata jin ta gaji da shi. Wani zuwa da ya ga Hafsa ta sake wani cika fiye da wannan lokacin. Ta ƙara yi masa kyau, jikinta ya yi luwai-luwai sai sheƙi take. Ji ya yi wutar sha'awar tana ƙara huruwa, gidan ba kowa, Hajiya Saude ta tafi wajen allurar aikin hajji da za ta sake komawa, sai yamma za ta dawo. Sauran yaran ba sa nan, gidan ba kowa. Hafsa ce kawai a gidan, tana zaune a falon sanye cikin atamfar ta riga da skirt sun kama ta gam, ga wani fresh da ta ƙara, ta cicciko ta yi kyau. Don duk kayan ta da ƙyar wasu ke shiganta, haka ma wannan atamfar ta kama ta don har sai da ta bayyanar da ƙirjinta a waje. Ana ganin shatinsa a fili ga su nan kamar za su fasa rigar su fito, sai dai kuma cikin hijab suke. Salman da ya shigo falon yanzu dama a gajiye yake, gashi yau wata sha'awar Hafsa yake ji, dan yanzu tun da ya san zai zo gare ta bai yi mu'amala da kowace mace ba. A cewar sa Hafsa daɗi ne da ita wanda bai taɓa ji ba ga sauran mata da yake mu'amala da su. Da haka yana shigowa ya ganta zaune da kingine. Wani irin yawo ya haɗiye makwat kake ji sakamakon arba da yi da dukiyar fulananta da ke cikin hijab, sai kana hango tudunsu a zahirance. Hankalinsa ya ƙara tashi. Matsawa ya kusa da ita ya fara shafa fuskarsa yana wani murmushi don ya ga abincinsa. Fuskar ce ya fara shafawa har kan dukiyar fulaninta a sama yana shafawa yana lumshe idanu. Firgigi ta yi ta buɗe idanunta a tsorace za ta kwala ihu, ya riƙe bakin ya ce, ke ni ne fa. Ajiyar zuciya ta sauke ya jefe ta da wani mayan kallo wanda ta san ma'anarsa. Ba jayayya ta juya ko ina ta ga ba kowa kawai ta bisa. Dan dama ita a bukace take saboda wani irin so take masa wanda ba za ta iya hana sa kanta ba.
Ɗakinsa suka shige, tun a ƙofa ya haɗa bakinsu waje ɗaya yana musu wani irin tsotsa wanda ya sa Hafsa ta fara sakin layi ita ma. Hannuwansa duka ya soke bisa dukiyar fulaninta yana musu wani irin matsa cike da shauƙi. Ita ma ta sa hannu ta riga bocirin rigarsa tana ɓallewa. Bocirin gabar rigar ta cire, ta kama wandonsa ma ta cire. Ta bar sa daga shi sai ɗan ƙaramin wando. Shafa jikinsa take ko ina, tana ƙara shigewa jikinsa tana lafewa. Romancin ɗin juna suke yi sosai, sannan ya juyar da ita ta masa goho, nan ya zura mata ya fara suburbuɗanta yana caccakarta, ihun daɗi suke yi a tare. Nan ya ƙara juya ta yi kwantar da ita bisa bita ya mata rumfa ya zura mata, cin ƙarfi yake mata don ta riga ta saba, in ba da ƙarfin ba ba wani daɗi take ji ba. Can ta fara wani gurnani. A ranar haka ya gurji kayansa domin sai dare Hajiya Saude ta dawo. Haka yi kwana 2 ya tattara ya koma gurin aikinsa. Kwatsam wata rana Hafsa na ta kwanta rashin lafiya har ta kai da iyaye sun danganta da asibiti. Sakamakon farko ya nuna ciki ne da Hafsa na tsawon wata 3. Sosai iyayenta suka shiga wani hali na bakin ciki da kunci. Nan suka tsatsare Rita da tambaya bayan uwar dukan da Malam Usman ya yi mata, yana tambayar ta uban waye yi mata ciki. Ta ki faɗa, shi ko dukan ta yake yana cewa waye yi miki ciki, ba za ki faɗi wanda ya yi miki ciki ba. Sai da ta ga yana ƙoƙarin kai ta lahira sannan ta ce Salman ne ɗan gidan Hajiya Saude. Sosai suka tsorata, yanzu abin da mutanen nan za su saka musu kenan. Ba yanda suka iya sai suka nufi iyayensa da zancen. Sai dai wani sabon tashin hankali suka shiga don sam iyayensa suka ce sharri ne, sharri za ta waɗansu. Salman da ko kallon inda take baya yi shine za a laƙa wa sharrin ciki, amma bari ya dawo a tambayi Salman ɗin. Shi kuma lokacin da aka neme shi da maganar fur ya ce ba cikinsa ba ne, kuma a gaban Hafsa lokaci ɗaya ƙirjinta ya buga ta dinga kallonsa tamkar wani halitta na daban a gabanta tare da aika masa da wani irin kallo wanda ke tattare da abubuwa masu yawa. Buɗe bakinta ta yi ta ce, Salman haka zaka min? Ina alƙawarin da ka min akan cewa na mallaka maka jikina zaka aure ni? Cikin kuka ta tsuguna gabansa jikinta na kirma, don girman Allah Salman kar ka min haka. Ka gaya wa iyayena ki ne ka min wannan cikin. Ko kallon inda take bai yi ba, ya kalli iyayensa ya ce wallahi sai na yi ƙwarin su kotu don ba zan yarda ba. Ta yaya ina zaman zamana za su min sharri tare da son bata min suna? Alhaji Mansur ne ya tsayar da shi tare da cewa bar su kawai, ba sai ta kai da haka ba. Yanzu su bar min gidana kawai, bana buƙatar ganin fuskokinsu. Idan ba haka ba hukuma ce za ta raba ni da su. Alhaji Mansur ya yi wa iyayen Hafsa fata-fata tare da korar wulakanci, ya ce su je su nemi wanda ya yi wa ɗiyarsu ciki amma ba dai ɗansa ba. Hankalin iyayen Hafsa ya tashi matuƙa daga ƙarshe, wanda hakan ya yi sanadiyyar da zuciyar Malam Usman bugawa ya zube ƙasa somammi. Cikin tashin hankali suka yi hospital da shi, amma ko da likita ya duba shi rai ya yi halinsa. Dakta na ƙarasa dubawa ya tabbatar da ya rasu kawai ya rufe shi. Wani gigitaccen kallo Hafsa ta bi dakta da shi tare da zama zanin da ke fuskar mahaifinta. Kallonsa take yi ko son kifta idanunta ba ta yi, gani take kamar ƙarya ce ba mutuwa ya yi ba. Allah sarki, fuskar Malam Usman tamkar yana murmushi. Dakta ne ya sake rufe shi, wani irin kunci ke sake mamaye zuciyarta. Da gaske mahaifinta ya tafi ya bar ta a sanadiyar bakin cikinta? Ita kuwa meye amfanin rayuwarta? Ta yi wa kanta tambayar tana kuka. Bata cancanci ci gaba da rayuwa ba a doron duniya. Ta yi kan gawar mahaifinta ga dangadan tana kuka. Dokta ya riƙe ta gam yana ba ta haƙuri. A matuƙar haukace ta ce ka bar ni don Allah ka bar ni, ni ce na yi sanadin mutuwarsa. Wayyo Allah babana ka tashi, wayyo Allah na shiga uku, na yi sanadin mutuwar ubana. Wayyo babana ka tashi ka ce ka yafe min ko damuwata za ta kau. Ku taimaka ku ce babana ya tashi ya ce ya yafe min. Haka ta yi ta kuka tana haukan mutuwar mahaifinta rungume da ƙannanta har sanda mai gari da tawagarsa suka karaso suka amshi gawar Malam Usman. Kuka suke ta fuzga abun gwanin tausayi. Wannan tashin hankalin ya sa ‘yar buga kamuwa da cutar shanyewar ɓarin jiki sakamakon faɗuwar da ta yi lokacin da mutuwar ta riske ta. Ya zama sai an kwantar sai an tayar. Hankalin Hafsa ya tashi, duniya ta tsaya mata, ta rasa me ke mata daɗi. Na haka ta nufi gidan Alhaji Mansur, cikin sa'a suka ci karo da shi yana ƙoƙarin fitowa daga cikin ɗakinsa. Hannunsa riƙe da jakarsa da alamun gurin aikinsa zai koma. Yana ganin ta yi shak, gabansa ya fara faɗuwa. Ita kuwa tsira masa idanunta ta yi tana kallonsa cike da ƙaunarsa, don har wannan lokacin bata ji ta daina son shi ba. A hankali ta ƙarasa inda yake tsaye ta riƙe hannunsa cikin nata. Ta kira sunansa a hankali. Salman dan Allah idan wani laifi na maka ka zartar da wannan hukuncin a kaina ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba. A wulaƙance yake kallonta tare da fuske hannunsa a tsawace ya ce Baki yi min komai ba, kawai dai yanzu I hate you, bana son ki, kuma komai naki ya daina burge ni. Da sauri ta zube ƙasa tare da kama kafafuwansa tana kuka. Dan girman Allah Salman, ka rufa min asiri, ka duba halin da nake ciki, sanadin abin da ka min yasa na rasa mahaifina, ga mahaifiyata kwance babu lafiya. Ka taimaka ka amshi cikin jikina ko da kuwa ba za ka aure ni ba. Janye kafar sai yana mata wani irin mungun kallo. Har abada ba za ki taɓa samun wannan damar ba. Ni na amshi cikin jikinki, yayi maganar yana nuna ƙirjinsa. Wai ma yaushe ne wani abu ya shiga tsakaninmu da ke? To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kasance.